Da warhaka. Barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji na karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Garba yake cewa, kada ki damu, Ubangiji Allah na tsare da bayansa waɗanda suka yi imani da shi da gaskiya. To yanzu abinda mama ke yi mani shine, sai ta daidaici lokacin kwanciyarmu, sai ta danno waya ta janye hankalin Tahir da surutai, wanda zai haddasa sanadiyar har na yi bacci. Wani lokuta kuma na kan ƙule, ba na iya baiwa Tahir haɗin kai. To a dalilin haka muna samun rashin jituwa tsakaninmu ba kamar da ba. A kullum ina tunanin hanyar da zan bi in rama wannan waya ta rashin mutunci da mama ke mana. Kwasam na samu dabara. Mun samu kimanin kwana 16 muna da matsalar wajen kwanciya a dalilin wayar da mama ke mana a tsakar dare. A ranar Lahadi Tahir na ta tattali na tun da rana, don yana da tsananin buƙatata, saboda dai Tahir ba mazinaci ba ne. Ni kaina a wannan rana na amince zan ba shi haɗin kai domin ni ma mutum ce, ina kuma son mijina. Ƙarfe 11:46 har na kammala da komai, ina kwance ina jiran Tahir cike da nishaɗi, tattare da dumbin sha'awa. Tahir na kewaye yana kuskure bakinsa da mouth freshener. Mama ta danno kira ta masifa. Ringin ɗaya na ɗauka, na dishe murya, sanin ita ce na ce, "Hello?" Ta daka min tsawa, "Ke ba na Tahir." Na yi wani irin nishi na ce, "Hanya ko zai iya magana da ke a yau?" Amma gashi. Sai na shiga wasu 'yan ɗararraku yayin da na ƙanga kan wayar daidai saitin matashin kanmu. A lokacin da Tahir ya fito, bai tsaya ɓata lokaci ba ya faɗa kaina. Na shiga duk salon jan hankalinsa. Ya dinga faɗan maganganun da shi kansa idan an tsare shi a bainar jama'a ba zai iya faɗan kalma ɗaya ba. Ina ci gaba da ruɗinsa inda har yake cewa, "Maryam, kina biye waɗannan shaiɗanun mutanen waɗanda ba su ƙaunar mu, suna wahalar da mu. Bayan kin san duk duniya ban haɗa ki da kowa ba. Mun daɗe cikin harka ta ma'aurata." Ina kuma zuga Tahir na faɗan maganganu masu tsada. Na kai kunne na wajen kan wayar, abin alhajabi haɗa lokacin mama na riƙe da wayar, wadda na yi imani tana jin duk abin da ke wakana tsakaninmu. A zuciyata na ce, "Alhamdulillah." Na maƙala hannuna na mayar da kan wayar ba tare da Tahir ya san abin da ke faruwa ba. Kwana 8 ina ta murna na yi maganin mama, domin bata sake yo mana waya ba. Ashe ina shiryawa ta yi da awaye raɓe-raɓe har Kano. Gidan Yaya Kabir. Bata amince ba za ta shigar da ƙara kotu a dalilin wulaƙanta ta da na yi, domin zan haranta mata magana da ɗanta. Ina ajiye waya tana sauraron al'amarin sirrin tsakanin miji da mata don kawai na raina ta. To a gaskiya daga Tahir har Yaya Kabir sun goyi bayan mama, domin Tahir har kuka yayi ya ce na wulaƙanta shi. Mun shiga tsananin ruɗani tsakanina da Tahir, wanda ya haifar da bala'in gaba. Garba ya yi ƙoƙari ya shirya mu, amma abin ya faskara. A zamanin shekara ta 25 da haihuwa, ganin cewa ina tsakiyar kuruciyata, sai na nemi Tahir ya sawwaƙe min wannan jarababben auren nashi. Faɗar wannan kalmar ta ƙara ruɗa mana al'amura, inda shi ma ya tunzura ya ce, "Wallahi Maryam, kada ki ɗauka wai wani masifar so nake maki, wadda har ba zan iya rabuwa da ke ba. Illa kawai ina tausaya miki ne na rashin iyaye da darajar 'ya'yanki." To ni kuma ina jin wannan lafazi nasa, gaba ɗaya baƙin cikinsa suka turmuƙe ni. Na ce da shi, to yayi abin da ya ga dama.
A haka Garba ya iso ya cimma mu. Na tsare shi da kalamai na ya sawwaƙe min. Garba da Idris abokinsu ya ce a gaban abokinsu ya kalle ni ya ce ya sake ni a gabansu. To jama'a, a nan za mu ƙarƙare littafi na ɗaya. Amma kuma Hajiya Balkisu Salisu Funtuwa ta sako mana littafi na biyu. Muna nan tare da shi, sai ku saurare mu don ku ji littafi na biyu. Maryamu littafi na biyu na cewa bayan Tahir ya sake ni saki ɗaya, sai ja motarsa ya fice. A falo ni da Garba da ya Kabir aka yi tsid na ɗan lokaci, sannan ya Kabir ya ce, ba ku kyauta min ba Maryamu. Ina amfanin a ce a gabana Tahir ya saki matarsa don cin mutunci, bayan ba a taɓa jin rigima ta shiga tsakaninku ba, sai da ya fara hulɗa da jama'ar gida? A gaskiya ban ji daɗi ba. Wannan ma ai ana iya cewa ni ne na sa Tahir ya sake ki. A nan sai na ce, ko ɗaya babu mai zargin ka ya Kabir. Wannan rabuwa da kuma tamu insha Allah ita ce mafi alkhairi a gare mu da zuri'ata baki ɗaya. Ya Kabir ya ce, haka za ki gani a yanzu. To menene abin yi? Idan za ki amince da shawarata, ina son ki zauna a gidana ko a gidan Alhaji Bello. In har zan samu yadda nake so daga wajenki, sai ki yi zamanki a ɗakinki har zuciyarku ta sauka a shirya. Tunda dai na san ba za ki iya zaman gidanmu ba, kuma ga Baba Isa shi ma Allah ya masa rasuwa. Na saurari ya Kabir, na kuma fahimci abin da yake nufi. Raina a lokacin ya dagule, domin idan har zan iya zama a gidansa ko gidan Yaya Bello, to in haƙura mana a ɗakina, a can ne ma mama da 'ya'yanta za su same ni su ci min zarafin son ransu. Na girgiza kaina na ce, a'a yaya, zan jira Tahir ya dawo mu yi magana ni da shi saboda yara. Kina nufin Ahmad da Ibrahim? Na ce eh. Ya ce ya yi daidai, amma don Allah ku yi ma zuciyarku faɗa. Ku janye batun sakin nan. Suka miƙe gaba ɗaya. Garba sai a lokacin ya yi magana ya ce, zan je in ga Tahir ɗin. Ubangiji Allah ya zaɓar mana mafi alkhairi. Suna fita, na kira yarinyar da ke min aiki Sabura. Na umarce ta ta shirya min kayan yara cikin akwati. Cikin aminaina waɗanda na amince musu, na kuma yadda da riƙon amanarta da gaskiyarta, ita ce Hajiya Bintu, matar sakataren gwamna a wancan zamanin, Alhaji Buba Ibrahim Aliyu. Muna ɗan kasuwanci ni da ita, domin har mun fara fita Dubai da London. Muna shigo da kaya. Abinda Nene Bintu ta gaya min, ina saurin amincewa da shi, don na san tana ƙaunata har cikin ranta. Saboda haka ita na fara yi ma waya na ce, Nene, ina son ganinki don ina da matsala. Ta ce idan batun matsalar kuɗi ne sai Litinin idan an je banki. Na ce Nene sai na zo. Wannan matsalar ta zarce ta kuɗi. Na kwashi yara da Sabura da akwatuna biyu na zuba a motar da Tahir ya saya da sunana. Ban faye amfani da ita ba, amma a wannan rana sai na ɗauke ta, domin na san ita ce tawa. Kuma wuyar da na ci a gidan Tahir ko jirgin sama na fito da shi, na ci halak. Na isa gidan su Nana Bintu, na dire motata can saƙon da suke ajiye motocinsu. Idan an gama zirga-zirga, Sabura na rungume da Ibrahim domin ya yi bacci, ni kuma ina riƙe da Ana Ahmad. Muka keta ta falon su Nene Bintu na ƙasa, muka takala bene zuwa ɗakinta. Su Samira da Tasi'u da sauran yara suka shiga kuwa da tsalle-tsalle ga Ahmad da Iroro. Nene ta amshi Ibrahim ta ce, don Allah ku bar shi ya yi baccinsa. Ke Sabura, ja su Ku je falon yara ku yi wasa. Na zayyana wa Nene yadda rigimarmu ta kasance har muka kai ga rabuwa. Nene Bintu takaici ya lulluɓe ta, ta ce, "Yanzu Tahir abin da ya yi mana kenan?" Na ce, "Babu damuwa Nene, ni dai taimako ɗaya nake son Abba Buba ya yi mani, shine a cikin kuɗina da ke ajiye a banki a saya mani gida kamar na miliyan 1 zuwa miliyan 2 don in zauna da 'ya'yana, domin a gaskiya bana iya baiwa Tahir 'ya'yana, saboda ko kotu za mu na shirya domin kasa ɗin mama da Hauwa ya isa shaida." Nana Bintu ta ce, "Na amince da zancen ki Mary, sai dai kuma ban yi saurin yadda ba sai idan Abban ya zo. Kin san hankalin maza ya fi na mata." To jama'a, a nan za mu dasa ayar. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. A madadin Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya, ni Zainab Abdullahi Raji da na karanto nake ce da ku kasance da mu lafiya.